Ƙarfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ke magana akan mita 16.
Rukayya Abba Kabara.
Mai sauraro, barkama da wannan yammaci da fatan mun wuni lafiya. Ga kanin labarin da muke tafa da su. Gwamnatin jihar Plateau a Najeriya ta tabbatar da mutuwar mutane sama da 11,000 cikin shekaru 24 a sakamakon rashin tsaro. Al'ummar Gini na shirin kaɗa ƙuri'ar ba da damar yi wa kundin tsarin mulkin ƙasar kwaskwarima. Dubban mutane sun fantsama a Faransa kan tituna don gudanar da zanga-zanga. Za mu ji dalili. To madalla, yanzu kuma ga labaran kamar yadda suke. A Najeriya, kwamitin da gwamnatin Plateau ta ɗora wa alhakin yin bincike kan rikicin jihar ya fitar da rahoton da ke cewa sama da mutane 11,744 ne aka kashe yayin wasu munanan hare-hare tsakanin shekarar 2001 zuwa 2025. Hauwa Halliru ta haɗa mana rahoto.
Kwamitin, wanda ya gudanar da bincike game da rikice-rikicen da jihar Plateau ke fama da shi, ya kuma bayyana cewa akalla garuruwa 420 ne aka kai wa hari cikin shekaru 24. Shugaban kwamitin, Manjo Janar Nicholas Rogers mai ritaya, shine ya bayyana hakan yayin gabatar da rahoton ga gwamnan jihar Plateau Caleb Mutfwang a Jos. Mr. Rogers ya ce hare-haren waɗanda aka kaddamar tsakanin ƙananan hukumomi 13 na jihar ya yi sanadiyar rayukan mutane sama da 11,749 tsakanin shekarun. Ko da yake ya ce adadin ka iya fin hakan, kasancewar wanda suka bayar iya waɗanda aka sanar a hukumance ne. Baya ga kisan fararen hular kuma, kwamitin ya rawaito yadda aka yi asarar ɗimbin dukiya, musamman dabbobi na kashi 35, yayin da kashi sama da 32 na mutane suka rasa mahallansu, sai kuma asarar kayayyakin abinci na kashi 16 da gidaje na kashi sama da 9. Kwamitin ya kuma bayyana yunkurin da ɓata gari ke yi na satar albarkatun da jihar ke da shi, da kuma daɗaɗɗiyar matsalar rashin yadda da juna tsakanin ƙabilu, baya ga rikicin filaye a matsayin tushen rikice-rikicen da ake fama da shi a Plateau.
Rundunar 'yan sandan jihar Imo a tarayyar Najeriya ta bayyana rundunar tsaro ta haɗin gwiwa wacce ta ƙunshi 'yan sanda da dakarun soji da na jami'an tsaron farin kaya DSS sun yi nasarar bindigi tarin mambobin ƙungiyar 'yan aware ta Biafra. Kawo wato koya matsalar tsaro masana tsaro ke kallon nasarar jami'an tsaron. Muhammad Sani Makiga masanin tsaro ne a tarayyar Najeriya, ya yi mana tsokaci.
Babban mataki ne na tsaro dama a rinka kai hari irin sunkurun an samu bayanai na sirri ga inda suke ɓoye, ga inda suke zuwa su kai hare-haren su koma, suna ganin ba a iya kai wurin. To jami'an tsaron ba ƙaramin mataki suka ɗauka ba, mataki da suka ɗauka kuma babban mataki ne wanda yake shi ake ma maganan ainihin attack, foot attack, saboda sai da suka aje abubuwan hawan su da kafa suka
Kai tafiya na awa 4 kafin suka kai inda wannan shugaban yake, kuma da suka kai inda shugaban ne yake suka samu turjiya daga waɗannan masu kare lafiyar shi, masu gadin shi, suka yi ta halbe-halbe da su, suka samu nasara na kau da su kafin suka kai har suka kama shugaban. To kaga an kawo ƙarshen wannan ɓangare na shugabancin shi, tunda duk yawancin umarni kuma yanzu kaga ba zai hito daga gare shi ba, kuma babu wani tasiri, kuma zai ƙara ainihin firgita saura da suke irin wannan sunkurun ɓoye, suna ganin ba a iya kai inda suke ko kuma ba a iya ɗaukan mataki ko kuma komi da su. To kaga an samu babban nasara ainihin a wannan aikin.
Muhammad Sani Makiga, masanin harkokin tsaro a tarayyar Najeriya. Hukumar da ke yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya ta zargi matasa 'yan damfara da aka fi sani da Yahoo Boys da zama sanadin tsaurara matakan bayar da biza ga 'yan Najeriya da wasu ƙasashen duniya ke yi. Shugaban hukumar Ola Olukoyede ne ya bayyana hakan, da ya ce wannan mummunar sana'a ba wai tana illa ga masu yin ta ba ne kawai, har ma da waɗanda ba su ji ba ba su gani ba, tare da lalata kimar Najeriya a idanun duniya. A sanarwar da hukumar ta fitar, ta ce ya zama dole jama'a su haɗa hannu wajen kawo ƙarshen wannan mummunan hali na damfara ta intanet domin dawo da martabar Najeriya. A jamhuriyar Nijar, ministocin shari'ar ƙasashe uku na yankin Sahel da suka haɗar da Mali da Burkina Faso da ita kanta Nijar sun kammala zaman taron su a jiya, inda suka tattauna batutuwa da suka shafi shari'a da kare haƙƙin bil'adama da dai sauransu a tsakanin ƙasashen su. Umar Sani ya haɗa mana wannan rahoto.
Tuni dai ƙungiyoyin fararen fulla a ƙasashen, musamman masu fafatukar kare haƙƙin ɗan adam, suka yaba da wannan matakin da ke zama irinsa na farko tun bayan kafuwar ƙungiyar ta IS, kamar yadda Nasiru Saidu, wani ɗan gwagwarmaya, ke faɗa.
Inda babu gaskiya, in ka bari aka zalunce ka, kai kaso. Yau ni nake ganin ƙasashen gana mu sun daɗe duniya gaskiya ba su abin da ke da kwai.
Wani batu da ya mamaye taron, duk da cewa bai kai ga fitowa fili ba, shine na shirin ƙasashen na ficewa daga kotun hukunta manyan laifuka ta CPI ko ICC. To sai dai da yake mayar da martani kan batun, Abdul Nasir na Hantsi Jori ya ce kotun na da irin nata tanade-tanaden.
Jayewar ƙasa ba shi ne abin wanda ya muhimmanci. Kakin a jayen, me an kai da zai iya sa a hukunta magabatan ƙasa she waɗanda CPI take dibin kamar sun yi laifi.
Shi kuwa Malam Haruna, masani kan harkokin shari'a da dokoki, ayar tambaya ɗiga kan ƙarfin da ƙasashen ke da shi na kafa tasu kotun bayan ficewarsu daga CPI.
Ƙasashen wannan suna da halin yin wannan abin bancin shi, kuma in aka sa kotun za ta zama kotu ce mai adalci, kotu ce wadda ba za ta yi bita da kulli ba, saboda kowa ya sani mulkin soji ne.
A shekarar 2003 ce ƙasar Nijar, wadda a yanzu kamar sauran takwarorinta na IS ke ƙarƙashin ikon soji, ta rattaba hannu kan yarjejeniyar birnin Rome wacce ta samar da kotun hukunta manyan laifuka ta duniya CPI. Umar Sani, Lagos, RFI.
To har yanzu muna jamhuriyar Nijar ɗin. Wata ƙungiya mai fafutukar kare fararen hula da ƙwato hakkokinsu mai taken Sirak ta ya Allah wadai da ƙaruwar hare-hare a yankunan Tilaberi, inda ta buƙaci mahukunta da su zage damtse wajen fatattakar 'yan ta'adda da suka yi katutu a yankin. Harin baya-bayan nan na ranar 10 ga watan Satumba ya yi sanadin mutuwar mutane da dama tare da jifa jama'a cikin halin tsoro da kuma jibami. A wata sanarwa da ƙungiyar ta fitar, ta ce lokaci yayi da gwamnati za ta tunkari matsalar tsaro da ta'addanci a ƙasar duk da ƙarfin da take da shi. Mayaƙan sun kai hari har sau biyu a kan wasu motocin sufuri, kuma ana zargin ya kashe mutane, ciki har da sojoji 12 da 'yan sanda biyu da kuma fararen hula guda biyu. Hukumomi a Togo sun tsare tsohuwar ministan tsaron ƙasar da suke wato da ke sukar gwamnati da kuma neman kawo sauyi. Ga Ahmad Abba ɗauke da ƙarin bayani.
Rahotanni na cewa da sanyin safiyar Laraba ne jami'an tsaro suka kama tsohuwar minista Eso Zimna Margaret Nakade a gidanta da ke Lome, babban birnin ƙasar, bayan da suka yi wa gidanta ƙawanya tare da baza 'yan sanda titi da ke kaiwa gidan. Tsohuwar ministan tsaron, wanda mai ɗakin ɗan uwan shugaban ƙasar ne, ta yi ƙaurin suna wajen caccakar gwamnatin Faure Gnassingbé da ya kwashe kusan shekaru 20 yana mulkin Togo. A wani sako da ta wallafa a shafukanta na sada zumunta a baya-bayan nan, ta bayyana shugaba Gnassingbé a matsayin wanda ya gaza, kuma ci gaba da barinsa a madafun iko babban kuskure ne. Tsohuwar shugaban bankin kasuwanci da masana'antu na Togo, Margaret Nakade, ta kasance mace ta farko da ta jagoranci ma'aikatar tsaro a ƙasar a shekarar 2020, kafin daga bisani a yi waje da ita daga gwamnati a 2022. Ta shiga cikin ƙawancen ƙungiyoyi da ake wa laƙabi da ranar 6 ga watan Yuni da ke gangamin neman shugaba Gnassingbé ya yi murabus. Kawo yanzu hukumomi ba su ce uffan ba, sai dai wata majiyar 'yan sanda ta tabbatar da AFP kamen da kuma zargin da ake mata na tunzura jama'a da yin tawaye.
To mahukuntan Burkina Faso sun saki wasu 'yan jarida biyu da suka kama tun tsakanin watannin Yuli da Yulin bara. 'Yan jaridar sun haɗu da Adama Bayala da kuma Alain Traore, kuma sun samu nasarar shakar iskar 'yanci a jiya, yayin da ake wato aka sake sada su da iyalansu a yau. Sakin waɗannan 'yan jarida na zuwa ne bayan sakin wasu 16 na daban da gwamnati ta yi kwanaki 2 da suka gabata. A bayanin da ta yi, ƙungiyar RSF ta 'yan jaridar ƙasa da ƙasa ta ce 'yan jaridar biyu dukkaninsu suna cikin yanayi mai kyau, kuma babu alamun azabtarwa ko kuma rashin lafiya a tattare da su, duk da cewa sun shafe sama da watanni 4 ba tare da an sanya inda suke ba. To ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na RFI. A ranar Lahadi mai zuwa ne al'ummar Gini za su fita kaɗa ƙuri'a a zaɓen raba gardama domin fasalta kundin tsarin mulkin ƙasar. A hirarsa da sashen Faransanci na RFI, Firaministan ƙasar Ahmadu Riba ya buƙaci al'ummar Gini su fito da fifi domin yankewa kansu hukunci. Ga kaɗan daga jawabinsa.
La question qui est à l'heure du jour, oui ou non, voulons-nous une constitution?
Babbar tambayar da ya kamata mu yi wa kanmu ita ce, shin akwai buƙatar samar da sabon kundin tsarin mulki ko kuma a'a? Da gaske ne muna buƙatar sabon kundin tsarin mulki wanda zai haɗa 'yan Gine waje guda kuma ya yi daidai da muradunsu, sannan ya baiwa kowane mutum incinsa tare da haifar da cuɗayya a tsakanin al'ummarmu? Batu ne da ya kamata masu faɗa a ji a ƙasar su mai da hankali a kai, sannan su kalle shi tamkar wani gagarumin sauyi a ƙoƙarin inganta hukumomi da samar da tsayayiyar gwamnati. Saboda me za a karkata muhawarar zuwa wane ne ya dace ya tsaya takara ko bai kamata ba? Abu mai mahimmanci da ya kamata a mayar da hankali a kai shine ƙudurorin da ke tattare da wannan batu. Idan shirin ya samu amincewar galibin al'ummar ƙasar, meye illar baiwa jama'a damar kada kuri'a a kai? A ganina ba wani laifi idan shawarar da aka gabatar ta fuskar siyasa ta yi daidai da muradun al'ummar Gine, kuma aka saurare su tare da ba su damar bayyana ra'ayoyinsu a kai.
Et de répondre aux aspirations des Guinéens.
Firaministan ƙasar Gini Amadou Oury Bah. Bayanai daga Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo na cewa dakarun gwamnati da mayaƙan M23 da ke samun goyon bayan Rwanda na ci gaba da kai wa juna hare-hare duk wadda yadda Amurka ta shiga tsakani. A baya-bayan nan ɓangarorin biyu sun afka wa juna tare da zargin juna da fara kai harin. Rikicin ya ƙara tsananta ne tun watan wato tsakanin watannin Janairu zuwa Fabrairu, a lokacin da M23 ta ƙwace iko da wasu yankuna masu muhimmanci, abin da ke zama babbar barazana ga gwamnatin Kinshasa, matakin da ya sanya sojoji matsa lamba. To a wannan Alhamis dubban mutane ne ke gudanar da yajin aiki da kuma zanga-zanga a sassa daban-daban na ƙasar Faransa, inda suke bayyana rashin amincewarsu a dangane da siyasar wato tiske bakin aljihu da gwamnatin Emmanuel Macron ke kan aikatawa. Michael Kuduson na ɗauke da ci gaban labarin.
Tuni dai wannan yajin aiki ya gurgunta ɓangaren sufuri, mafi yawan makarantu sun kasance a rufe yayin da dubban mutane ke ci gaba da yin tattaki akan titunan biranen ƙasar don karɓar wannan kira da ƙungiyoyin ƙwadago suka yi, inda tuni aka ruwaito cewa an fara samun artabu tsakanin masu zanga-zangar da kuma 'yan sanda. Yajin aikin na yau na a matsayin kashedi ne bayan da shugaba Emmanuel Macron ya naɗa Sebastien Lecornu a matsayin sabon firaminista, duk da cewa manufofin sabon firaministan dangane da makomar ma'aikatan ƙwadago ba su da wani bambanci da na waɗanda suka gabace shi akan wannan mukami. Wasu daga cikin masu zanga-zangar na ɗauke da manyan allunan da aka yi rubutu da ke cewa Macron a matsayin babbar matsala ga makomar Faransawa sakamakon abin da suka kira mummunar siyasar da yake aiwatarwa wadda ta yi hannun riga da bukatun al'umma. Ma'aikatar cikin gidan ƙasar ta yi hasashen cewa adadin waɗanda za su fito don zanga-zangar wannan Alhamis zai iya zarta 900,000, tare da yiwuwar samun fito na fito tsakanin masu zanga-zangar da kuma jami'an tsaro.
To wata kotu da ke yanke hukunci kan laifukan ƙaura da kuma bakin haure a Amurka ta yanke hukuncin aikewa da wani ɗan gwagwarmayar goyon bayan Falastinawa Mahmud Khalil zuwa ko dai ƙasar Algeria ko kuma Syria. Bayanai sun ce an zargi Mahmud da yin coge cikin bayanan zama a ƙasar Amurka da ya kamata ya bayar. Mai shari'a James Coleman ya ce Khalil ba shi da cikakkun takardun shaidar zama a Amurka matsayin ɗan gudun hijira ko kuma bakon haure, don haka dole ya bar ƙasar. Sai dai a wata sanarwa da shi Khalil ɗin ya fitar ya ce wannan hukunci bai zo masa da mamaki ba sam, inda wato idan aka yi la'akari da manufofin shugaba Trump kan bakin haure. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International ta fitar da wani rahoto da ke nuna wasu manyan kamfanonin duniya 15 a matsayin waɗanda ke goyon bayan kisan ƙare dangin da Isra'ila ke yi a Gaza. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana rahoto.
Amnesty International ta ce kamfanonin 15 na taimakawa Isra'ila wajen take haƙoƙin ɗan adam tare da keta dokokin ƙasa da ƙasa a kisan ƙare dangin da ƙasar ke ci gaba da aikatawa a Gaza yayin yaƙin kusan shekaru 2 da take yi da mayaƙan Hamas. Rahoton na Amnesty ya ce waɗannan kamfanoni na taimakawa Isra'ila ta hanyoyi daban-daban, kama daga cinikayyar makamai ko kasuwanci ko kuma zuba jari, inda babbar sakatariyar ƙungiyar Agnes Callamard ke cewa a tsawon lokacin da Isra'ila ta ɗauka tana aikata kashe-kashe a Gaza ya ɗore ne kaɗai da taimakon waɗannan kamfanoni. A cewar Amnesty, na gaba-gaba cikin waɗannan kamfanoni shine Boeing na Amurka, wanda ke wadata ƙasar da jiragen yaƙi, sai kuma kamfanonin fasaha na Lockheed Martin da Palantir Technologies, kana fitaccen kamfanin nan mallakin Isra'ila na Elbit System, kana Rafael Advanced System, da kuma masana'antar jiragen yaƙi da ke samar da jirage marasa matuƙa ta Israel Aerospace Industries, kana Cosite da Mekorot, sannan kamfanin China Hikvision da kuma HD Hyundai na Koriya ta Kudu, kana kamfanin gine-gine na Spain da ake kira CAF.
To an gaishe da Azima Bashir Aminu. Mahukuntan Siriya sun sanar da shirin kawo ƙarshen yarjejeniyar tsaro da suka kulla da Isra'ila nan da ƙarshen shekarar da muke ciki. A wata sanarwa da ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta fitar, ta ce za a kawo ƙarshen yarjejeniyar, amma ba ta yi wani ƙarin haske da ya wuce haka ba. Guda daga cikin manyan jami'an ma'aikatar harkokin wajen da ya buƙaci a saka sunansa ya ce yarjejeniyoyin da ƙasar za ta katse da Isra'ila har da ficewar dakarun ƙasar ta Yahudu daga Siriya. Ana dai ganin wannan baya rasa nasaba da yadda ƙasashe ke ɗaukar matakan matsa lamba ga Isra'ila don ta kawo ƙarshen yaƙin Gaza da kuma cire duk wani shinge na hana shigar kayan abinci yankin.